Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kai Ne Sirrina, wanda Aisha Muhammad Maman Shakur ta rubuta mana, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana comment, ku mana liking, sannan ku mana sharing.
Tuna ina da kai sai na yi murna.
Da gudu ta hau benen ta shiga ɗakin tana haki, ta ɗauki wayar da ke ringing akan gadon. Ta yi ta ɗauki akan gadon. Ta yi ta juya ta sa hannu za ta buɗe ƙofar kenan ya shigo yana mata murmushi. Da sauri ta ja baya. Tana ja baya yana binta har suka kai jikin bango. A hankali ya riƙe ta ya ce, "Wa na kama?" Murya can ciki ta ce, "Am sorry." Hannunta ya ja ya zauna a bakin gadon. Ya ɗora ta akan cinyar shi kafin ya ce, "Oh, who called?" Miƙa mai wayar ta yi, ya karɓa ya duba, Muzammil ne. Ya dafa kai ya ce, "Oh, na ma manta." Ya kalle ta, "You see, kin sa na manta da kowa ko?" Ƙoƙarin kiran layin Muzammil yayi, ya ji busy. Dan tsaki ya ɗanyi, "Who are you talking to again?" Bai gama magana ba ya ga kiran Muzammil ɗin ya shigo, da sauri ya ɗauka. "I'm sorry mana, gani nan zuwa, just make sure you close her mouth. I will be there in a minute." Ya katse wayan tare da kallon Rufaida da ya lura tunda ya fara wayan take kallon shi. Sa hannu yayi ya ɗaga fuskarta ta ɗan kalle shi. "I'm going out. Ki kula da kanki kin ji baby na, me zan siyo miki?" Girgiza mai kai ta yi, zaunar da ita a gefen gadon yayi, ya tashi ya ɗau wata 'yar jaka ya riƙe kafin ya dawo wurin yi mata kiss a goshi. "I love you, bye." Hawaye ya cika idonta sosai, ya juya zai fita ya ji ta fashe da kuka, da sauri ya juyo, "Baby, menene kike kuka?" Kai ta girgiza mai, "I'm scared, ba na son zama ni kaɗai, tsoro nake ji." Masauki ya mata a ƙirjin shi, ya ɗaura kan shi akan nata. Ya lumshe ido yana shafa bayanta. "Don't worry, babu abin da zai kama ki, kin ji? In kira miki auta ta zauna da ke kafin na dawo?" Da sauri ta ɗaga mai kai, hannu ya sa ya share hawayen idonta. "Okay to, daina kuka." Zama ya akan gado ya ɗaura ta a jikin shi kafin ya ciro wayar shi ya bata. "Taya ni dialing number amma." Sai da ta ɗan kalle shi kafin ta karɓa ta nemo number daga contact ɗin shi. Ta yi dialing ta bashi. Kanta a ƙasa, karɓa ya yi da hannu ɗaya ya kara a kunne cikin girmamawa ya gaida Amma. Ya yi mata bayani yana son auta ta zo an jima zai dawo da ita. Amma Amma ta ce to bari ta shirya direba ya kawo ta. Bara ya ce to tare da mata godiya kafin ya kira direban gidansu ya mai kwatancen gidan nasa. Ya ajiye wayan yana kallon Rufaidan da ya ga tana wasa da yatsunta. Kama yatsun ya juyo da ita ya sa hannu ya ɗaga kanta. Dan murmushi ta yi, dimple ɗinta suka lotsa. Barak ya haɗa kan shi da nata. Rufaida ta ɗago ido ta kalle shi. "I love you sosai." Lumshe ido ta sake yi tare da sakin tattausan murmushin da ke kashe ma Barak jiki. Duk randa na rasa ki, ranan na tabbatar zan rasa raina. Zan shiga mawuyacin hali ko na haukace ma. Ban san me yasa nake son ki ba. Kawai all I know is I love you, darling. You are special. Zamewa ta yi daga jikinsa. Ta ruga da gudu za ta shiga bathroom don wani irin kunyan magana shi take ji. Ya riƙe hannunta ya ƙara jawo ta ya haɗa hannayensu a kan cikinta. Ya lumshe ido, ita ma ta lumshe ido. "Ni na san dan ni aka yi ki. Ban taɓa jin son wata ba sai ke. My pretty angel, za mu gina soyayya mai ƙarfi na amana da ƙauna. Za ki haifa min plenty babies ko?" Fisge jikinta ta yi ta faɗa kan gado ta ja bargo ta rufe fuskarta. Tana murmushi a hankali, magana shi kunya yake bata. Barak ya zo kusa da ita akan gadon ya kara bakin shi a kunnenta yana murmushi ya ce, "Ina son kunyarki, everything fits you. Everything ne maki kyau." Da daga kanta ta yi ta cusa hannu a kunnenta tana jujjuya kanta, cikin yar ƙaramar murya ta ce, "Uncle B, please stop, kunya nake ji." Jawo ta yayi kan jikin shi yana murmushi, "To bari na kori kunyar." A hankali ya kai hannu kan zip ɗin bayan rigarta ya zuge ya fara wasanni da ita na fitan hankali. Ina ganin haka na fita daga ɗakin. Direba ne ya ɗauke auta.
A harabar gidansu. Da gudu ta duro tun a tsakar gida take ƙwala mai kira, "Uncle B, Uncle B, I miss you." Falo ta shiga ta fara waige-waige tana ƙwala mai kira, ta hau bene da gudu ta sama. Da ƙyar Baraka iya sakin Rufaida da ke mai kuka tana kakkare jikinta. Murmushi ya lashe lips ɗinta ya ce, "Get dressed and come downstairs, ga Auta har ta zo." Miƙewa yana gyaggyara suit ɗin jikinsa sannan ya fita daga ɗakin. Cin karo ya yi da Auta tana waige-waige, wani ihu ta yi ta ɗane jikin shi. "Uncle B, oyoyo." Shalla ta sama yayi yana murna sannan ya ajiye ta ƙasa. Da sauri ta fara waige-waige, "Uncle, ina Anti Rufaida? Baka taho min da ita ba? Amma fa ta ce min tare kuka zo. Amma fa ta ce min tare kuka zo." Maraicewa ta tana son te kuka. Hannunta ya kama suka fara sauka daga kan stairs ya ce, "Ga ta nan zuwa, tana ɗan aiki ne." Cak Auta ta tsaya ta kalle shi ya ce, "What again?" Ta maraice ta ce, "Ni dai ka goya ni. Na gaji da tafiya akan bene." Baraka ya riƙe haɓar shi ya ce, "Sho, wai baki san kin girma ba yanzu?" Kuka ta fara mai, "Wallahi ni har yanzu am Auta, 11 and half nake fa shekaruna. Ni dai ka goya ni. Kaga kai kaɗai ne yayana. Ai ka dinga ji da ni ko? Haka ma Anti Rufaida za ta dinga min." Kaɗa kai yayi ya tsuguna, ta ɗane bayan shi da gudu. Ya tashi sannan suka ƙaraso ƙasa ya sauke ta, duk suka zauna. Kayan jikinta ta ƙarasa cirewa, ta ɗau wani pink fitted doguwar riga na cotton ya mata sosai, ya fito da shape ɗinta. Gyalen shi ta yane kanta da shi, ta ɗau turare ta fesa fuskarta, ba kwalliya amma ta kyau. Kayan sun mugun amsarta. A hankali ta sa hannu ta buɗe ƙofa ta fito tana tafiyanta a natse mai ɗaukar hankali. Ƙamshin da ya bugi hancin Barak da Auta da ke zaune suna hira ya sa suka ɗago kai. Barak mutuwar zaune, Auta ta tashi tsaye da sauri tana ware idanu ta ce, "Wow, anti, kin yi kyau." Daidai nan Rufaidan ta ƙaraso ƙasa ta sakar ma Auta murmushi, cikin muryarta mai sanyi ta ce ma Auta, "Ni ba za ki min oyoyo ba?" Ta buɗe ma Auta hannu, da gudu Auta ta faɗa jikinta ta rungume har tana neman faɗar da Rufaidan. Barak dai yana zaune yana murmushi. Rufaida ta kama hannun Auta suka zauna kan kujeran da ke nesa da Barak suna hira. Auta ta ce, "Anti, amma ta ce na kawo miki wannan." Da gudu Auta ta ɗauko jakarta ta ba ma Rufaida dambun naman kaza da yawa. Rufaida ta yi murmushin jin daɗi ta karɓa. Barak dai da ya ga ko kallon shi ba sa yi Auta sai dariya take. Rufaida ya sa ya koma ya ɗauko jakarsa da key ɗin motar shi ya fito. Ya kalle su ya ce, "Na tafi, an jima kaɗan zan dawo." Rufaida kanta na ƙasa don mugun jin kunya kallon shi take saboda yanda ya wasa da jikinta ɗazu. Kanta na ƙasa ta ce, "Sai ka dawo, Allah ya kare ka." Auta ma ta mishi sai ya dawo. Amin ya amsa musu ya fita ya suka ci gaba da hira. Tana jin daɗin yadda Auta ke ta bata labarai kala-kala. Babban waje ne ƙatoto, babu komai a wurin sai goods da ke cikin manya-manyan kwalaye. Nana na gani akan kujera tana sanye da kayan banzan da ta saba sawa. An ɗaure kafafuwanta da hannayenta, an rufe bakinta da salatab. Sai mutsu-mutsu take alamun tana son ta magana. Muzammil da ke zaune kan kujera ya taso ya zo gabanta ya tumɓuke salatab ɗin da ƙarfi. Nana ta ihu. "Och, Muzammil, ba za ka yi mini a hankali ba? Matsalar mutum talaka fa kenan, shege boyi boyin Barak. Ya ga saurayi na mai kuɗi jinin 'yan Roshiya, wallahi da zaran ya aure ni zan raba ku." Muzammil bai ce komai ba illa cewa da yayi, "Me kike so kike ta mutsu mutsu?" Nana ta wani fari da ido ta ce, "So nake ka kwance ni na tafi kamun bi ya zo. Ni alƙawarin zan shayar da kai zuman da baka taɓa shan irinsu ba." Muzammil ya yi tsaki, "You are damned crazy, Nana. Bana neman HIV, karki damu. Lokacin da nake so ya shige ni zan nemo ki ki samin. Lokacin da nake son ya shige ni, ni zan nemo ki ki samun." Za ta yi magana ya ɗau salatab zai manne bakin kenan Barak ya shigo. Buɗe ido Nana ta yi tana kallon Barak yadda ya yi kyau, ya ƙara haske, gashin kan shi ya ƙara yawa da cika kamar wani Balarabe. Rungume juna suka shi da Muzammil. Nana ta rintsa ido, "Bi, don girman Allah, don girman Allah ka rungume ni. Me yasa nake son ka haka, bi?
Wallahi I will kill that your mumu wife. Wannan 'yar ƙauyen shegiya mai kama da mayu. Bi me za ka yi da yarinya 'yar ƙauye da ba za ta wuce 16 years ba? Gani jibe ni fa. Ta ɗan jijjiga jikinta, me tafi ni wayewa, hasken fata, ilimi ko diri? Kamar zarariya ta ihu, "I just can't get it. Why did you hate me? Why did you hate me, Barak? Bayan ka san da ni kaɗai zaka iya more rayuwar aure." Barak bai ce mata komai ba, sai ma ci gaba da magana da yake yi da Muzammil. Da ƙarfi Nana ta ce, Barak ya juyo ya kalle ta, "Wallahi wallahi in har baka auren ba, ba za ka taɓa samun zaman lafiya da matarka ba. Sai na addabe ku, sai na kashe matarka, na kashe ka, sannan na kashe kaina. I love you a lot." Ta fashe da kuka. Sai a lokacin Barak ya magana ya ce, "You don't love me. What you feel is not love, Nana, it's obsession. Idan kina so na, ba za ki zo ki cutar da ni ba." Nana ta ware ido, "Wallahi ba zan taɓa cutar da kai ba in my life. I swear my Allah by Allah." Barak ya yi murmushi, ya buɗe yar jakar hannun shi, ya ciro chocolate ɗin da Nana ta bashi, har Rufaida ta ci rabi ta bar sauran. Tun daga lokacin yake preserving chocolate ɗin a fridge. Babu abin da yi sai don caɓewa da ya ce, "Me kika yi niyan yi mani da abin nan?" Nana ta zaro ido tana kame kame. Ya daka mata tsawa, "Me kika sa a chocolate ɗin nan?" Ta yi shiru, bata ce komai ba. "Matata ta ci abin nan." Ashe suffering alkawari ɗaya na ɗaukar ma kaina. Duk wanda ya wahalar da matata sai na rama mata. Na sa an kamo ki, an kamo ki ne only don na sa ki ke ma ki ci chocolate ɗin nan. I want you to feel what she felt a lokacin. Nana ta zaro ido, "Please kar ka yi haka bi, forgive me. Kar ka ban son ka ne ya ja ne haka." Ba da ya ƙarasa gabanta da sauri. Nana ta ce, "What? Wait, in har kai man haka, wallahi sai na je na ɗauko kakar matarka daga ƙauye, Duduwa. Ka san duk duniya babu wacce matarka ke tsoro kamar Duduwa. Barak, I'm warning you, don't mess with me. You have no idea what I'm capable of." Barak ya kalle ta, "Waye baki ya baki information akan my family and everything about me? Ya aka kika san Duduwa? Ya ma aka yi ranar kika san zan je Russia? Har kika saman a airport? I know it's not no incident. I don't believe in coincidence. Tell me." Nana ta murmushi tana kaɗa mai idanu. "I will only tell you if you spend a night with me, Barak, just one night." Idanun Barak suka yi ja. "Stay away from me and my family, Nana. Na faɗa maki, be very careful, kar ki taɓa min Rufaida, 'cause I can do anything akan Rufaida. I mean anything." Nana ce ihu, "Stop calling her name. I hate her. Wallahi sai na sa an farke shegiya." Barak ya falla mata mugun mari sai da bakinta ya fashe. Zai ƙara mata wani, Muzammil ya riƙe shi. Ya girgiza mai kai. Barak ya sa hannu ya matse bakinta. Ya cusa chocolate ɗin ciki ya riƙe hancinta. Ta shirin ba shiri Nana ta haɗiye tana ihu, "Wallahi sai na kashe ta, you will see." Warware ta Muzammil yayi, ya rufe bakinta da salatab, ya jefa ta a boot ɗin motar shi. Ya ja mota har ƙofar gidan su Nana, ba kowa a unguwar. Ya buɗe boot ɗin ya ga idanun Nana sun canza, rungume shi ta yi da sauri, ya hankaɗa ta, ya cizga salatab ɗin bakinta, ya buɗe gate ya wurga ta cikin gidan. Ya koma motar shi ya ja da sauri ya bar ƙofar gidan. Nana na hango mai gadi ta faɗa kan shi tana jijjiga shi. A tsorace mai gadi ya ce, "Hajiya, lafiya? Wani laifin ne miki yau?" Nana ta girgiza kai, Ko dai kai shiru mu je ɗaki ko na kore ka daga aikinka." Da sauri mai gadi ya tashi, Nana ta bi bayan shi tana tafiya a duke. Suna shiga ta faɗa jikin mai gadi ba tare da ta damu da mugun warin da yake ba. Mai gadi ya samu abin da yake nema. Yau zai ɗanɗana matar birni. Haka nan suka faɗa duniyar, ni kuma na fito daga ɗakin. Muzammil ya dafa kafaɗar shi, "Bi, kar ka bari maganar Nana ya tsaya ma a rai. Trust me, Nana ba za ta iya ma komai ba sai abin da Allah ya kaddara zai same ta." A hankali ba da ce, "Haka ne." Kafin ya miƙe suka fito daga warehouse ɗin wanda suna hira, kowanne ya shiga motar shi suka tafi.
A bakin wani babban supermarket ya tsaya, sai musu chocolate da yawa, different type, da ice cream. Ya biya ya fito, ya biya ya fito, ya shiga mota. Ganin ana kiran sallar la'asar yasa ya tsaya yi sallar sannan ya tafi. Parking yayi, bayan ya gaisa da mai gadin su ya wuce ciki. Hango Auta da yayi a dining sai na ɗan abinci take. Tana hango shi ta taho da gudu tana mai oyo. Ya ce, "Me kike ci haka?" Dariya ce kafin ta ce, "Anti Rufaida ta yi mini cookies, sai kuma ta faɗa ta tada sai kuma ta da faɗa ta dafa mini fried rice mai daɗi, Uncle B, har da kidney a ciki." Wallahi tana mai magana amma hankalin shi baya kanta. Kallon falon yake, bai hango Rufaida ba. Zai yi magana kenan ya ji sassanyen muryar Rufaida mai ratsa a jikinta ta ce, "Auta, I need help please with this zip. Ki zo da ƙarfi, ki zo da ƙarfi." Auta ta ce, "To aunty." Ta saki Uncle B za ta tafi da sauri Uncle B ya riƙe ta. Ya ce, "Ba abinci kike ci ba?" Auta ta girgiza kai. "Oya, je ki cinye abincinki. I will help her with the zip." Auta ta ce, "To." Ba tare da tunanin komai ba ta koma dining. Shi kuma ya hau sama ɗakin ya buɗe shiga ba tare da ya sallama ba, ya tsaya yana kallon ta. Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Thank God, kin ga na kasa zage zip ɗin." Murmushi ya ajiye ledan a gefen gado. Ya ƙaraso inda take tsaye ya haɗa zip ɗin zai ja. Bayanta ya kalla ya ga har yanzu taban dukan nan ba su gama ɓacewa ba. Hawaye cika idon shi, bai san lokacin da ya kai hannu ya shafa taban ba. Rufaida ta ji sanyi. "Auta, your hands are cold. By the way, me kike taɓa min? Me kike taɓa mini baya? Ki ja zip ɗin and you take your hands off there." A hankali a hankali Baraka ya ci gaba da shafa taban yana mai jin tsanan kanshi da ya bari aka yi ma Rufaida wannan dukan. Rufaida jin Auta ta ƙi daina shafawa ya sa hawaye ciko idonta. A hankali ta ce, "Are you looking at the bruises? Grandma ɗita duduwa ta sa aka zane ni." Ta ƙarasa maganar muryar tana rawa. A hankali ta ji an rungume ta sosai an matse ta. "I love you Rufaida, ina son ki. Ne miki alƙawarin babu wanda zai sake miki wannan dukan. I promise." Lumshe ido ta yi jin muryar mijinta. Sun daɗe a haka kafin ya ɗaga ta ya zage mata zip ɗin. Ta juya da gudu za ta fita ya riƙo ta. Ya riƙo hannunta yana murmushi yana kallon riga da skirt ɗin jikinta mai ruwan sky blue. "Kin yi kyau." Ta rufe fuskarta tana murmushi. Yana riƙe da hannunta ya ɗauko ledan chocolate ɗin ya sa mata a hannu. "Ga tsarabanki." Ya sake ta a hankali ta ce, "Thank you." Ta juya za ta bar ɗakin ya ce, "Baby." Ta juyo kanta a ƙasa. "I'm hungry. Please serve me." Kunya ta ji da ya ce mata please. Komawa ƙasa ta yi ta haɗo mai abinci shi a tray ta kawo mai ta ajiye. Yana ta kallon ta, ta zuba mai a plate ta miƙa mai. Karɓa yayi amma sai da ya haɗa da hannunta ya sumbaci hannun sannan ya saki ya ɗibi abincin ya sa a baki. Lumshe ido ya kafin ya ce, "Hmm." Da sauri Rufaidan ta kalle shi ya ce, "Delicious. Good cook, baby na." Daɗi ta ji wanda ya yabi abincin. Tashi ta yi za ta fita ya ce, "Ina zaki?" Kallon yatsunta ta yi kafin ta ce, "Sitting room, wajen Auta." Ya daɗe yana kallon ta kafin ya ce, "Okay, but just for today, duk randa nake cin abinci nan ne wajen zaman ki." Ya nuna mata cinyar shi. Ta fita da sauri. Har ta fita ta tuna da chocolate ɗin da ya dawo. Ta dawo cikin ɗakin ya bi ta da kallo. Hannu ta sa ta rufe fuskarta tana murmushi ta zo kusa da shi ta ɗau chocolate ɗin. Ta koma baya da gudu ganin yana son kamo ta, ta fita daga ɗakin. Daga ɗaga murya ya ce, "Baby na, you guys should get ready, idan na gama cin abinci za mu fita." Amma ba ƙaramin murna ce ba ganin Rufaida, sai wani ji take ta da ita take yi. Haka ma Dad bayan ya dawo ya ga Rufaida ya murna. Ya haɗa su ya musu wa'azi sosai sannan ya ma Rufaida kyautan kuɗi ta ƙi karɓa. Cusa kanta ta yi a cinya ta ce, "Daddy, don Allah ka bar shi." Daddy ya ji daɗi ya kuma ƙara yaban natsuwar Rufaida. Baraka ya ba kuɗin ya ce, "Gashi, ka ajiye ma daughter na abinta." Duk suka zauna. Duk suna zaune a falo suna kallon har da Daddy. Amma Auta da bi Rufaida ta ji mararta ya murɗa. Cize leɓe ta yi. Baraka na lura da ita, tun 3 days ago take jin cramps amma baƙon bai iso ba. Ganin murɗawan ya soma yawa yasa ta fara girgiza kafanta a hankali tana jin azaba.
Barak ya ci gaba da kallon ta. Cikin sa'a ta ɗago kanta suka haɗa ido. Da ido ya mata tambayar menene. Langaɓa kai ta yi, hawaye ciko idonta. Da sauri ya girgiza mata kai kafin ya tashi tsaye ya ɗau car keys ɗin shi ya ce, "Daddy, Amma, za mu tafi." Dad da Amma suka rako su har mota. Amma ta ba ma Rufaida abubuwa a leda tare da cewa, "Zan kira ki." Rufaida ta godiya, a hankali ta shiga motar. Barak ya ja suka fita daga gidan. Cusa kanta ta a cinya ta fashe da kuka sosai. Da sauri Barak ya faka mota a gefen hanya ya jawo ta jikin shi. "Baby na, menene muke miki ciwo?" Kuka ta ƙara kecewa da shi. A hankali ta ce, "I want to talk to Mommy." Ya yi juyin duniya ta ƙi faɗa mai ita dai da Mommy za ta yi magana. Haka nan ya kira Mom, ringing biyu ta ɗauka. "Son, ya kake?" A ruɗe ya ce, "Baby na ta kuka wai za ta yi magana da ke." Mom ta ce, "Ba ta." Rufaida ta karɓa. Jin yadda take kuka ya sa Mom ta ce, "Menene?" Cikin kuka ta ce, "Mom, ciwo yake min sosai." Mom ta gane abin da take nufi ta ce, "To ba na ce ki daina kuka ba? Be strong, zai daina, daughter na. Yaushe ya fara?" Ta ce, "A ɗazun nan." "Ok, ba son wayan." Ta miƙa ma Baraka wayan. Mom ta mai bayani tare da faɗa mai sunan maganin da zai siya mata. Murmushi ya ce, "To." Ya kunna motar ya ja a wani babban pharmacy ya siyo maganin. Ya dawo mota ya same ta ta riƙe cikin. Sannu ya mata ya ja motar da gudu zuwa gida. Parking ya fito a hankali. Ta fito, ganin tafiya na neman gagara ta ya sa ya ɗauke ta ɗakin shi suka je. Ya bata maganin ta sha da ƙyar. A hankali ta zamo daga gadon ta fita ta tafi ɗakinta. Bai hana ta ba. Ɗakinta ta shiga ta yi wanka ta gyara jikinta. Duk dauriyarta ta kasa daure zafin mara. Ta saki kuka, jin an buɗe ƙofa yasa ta tashi da gudu ta faɗa cikin Barak tana kuka. Shafa bayan ta yayi da hannu ɗaya ya tura ƙofar suka shigo ɗakin. Yana shafa bayan ta, "Ki yi shiru, zai daina ciwon, kin ji?" Ta ɗaga mai kai. Da ƙyar ranar ta yi bacci, kwanan su 4 a haka ta ji sauƙi. Baraka dai da ƙyar yake daurewa don yadda take kwana a jikin shi na haddasa mai buƙatuwarta da yawa. Da ƙyar yake daurewa yana azumi kullum. Yau kwanan su 6, tun jiya ta fara sallah bata faɗa mai ba don kunyan faɗa mai ma take. Sanye take da rigar bacci baby pink don sharshara, ai sharshara ne. Dan tashin ta daga bacci kenan saboda kukan hadarin da ta ji alamun za a yi ruwa don garin ma ya yi duhu sosai. Wutan ɗakin ta kunna ta zauna a bakin gado. Idanunta suka sauka akan ledar da Amma ta bata. Da sauri ta ɗauka ta ga an rubuta yadda za ta yi amfani da su. Aikau ta ci na ci ta sha na sha saboda zaƙi. Tunawa da tun asuba da Uncle B ya tashe ta ya tafi masallaci bata ƙara ganin shi ba. A hankali ta miƙe, "Bari na fara wanka sai na duba ko ya dawo." Wata zuciya ta ce, "Fara duba shi sai ki dawo ki wankan." Gama tunaninta ke da wuya ta fita daga ɗakin, gashin ta duk a barbaje. Ta yi hanyar ɗakin shi. A hankali ta tura ƙofar ɗakin shi. Ɗakin duhu. A hankali ta ce, "Uncle B, ka dawo?" Jin shiru ya sa ta fara neman switch ɗin kunna light. Tana kunnawa ta hango Uncle B akan gado yana mutsu-mutsu. Zaro ido ta yi ta ƙarasa wurin gadon tana girgiza shi, "Uncle B, Uncle B." Da ƙyar buɗe ido ya kalle ta. A hankali idanun shi suka sauya kan ƙirjinta, suka sauka akan ƙirjinta saboda yanda ta duka rigarta ya zazzago. Lumshe ido yayi a hankali tare da faɗin, "Baby na, why are you here? Yaushe kika tashi daga bacci?" Cikin kuka ta ce, "Uncle B, you are running temperature. Na kawo ma paracetamol." Girgiza mata kai yayi, "Je ki kullo ƙofar sitting room, ki kashe wutar nan, ki zo ki ban magani." Da sauri ta girgiza mai kai tana kuka. Ta fita da sauri da sauri. Tausayi ya ji ta bashi sosai. Ya so a ce ta ƙara girma kafin ya yi rayuwar auratayya da ita. Amma matsalan da yake ciki ba zai bari ba. Aƙalla yana da 36 37 yanzu. Shigowa ɗakin ta yi ta kashe wutar da kamar yadda ya faɗi mata. Ta zo gaban shi ta tsaya ta ce, "Uncle B, ina maganin na ɗauko ma ka sha?" Hannu ya miƙa mata ya ce, "Zo ki kwanta, zan faɗa maki menene maganin anjima." A hankali ta laluba hannun shi ta riƙe tana kuka sosai. "But Uncle B, you are running temperature, jikinka zafi, you are sick. Don Allah ka sha maganin, don Allah, please." Da ƙyar ya jawo ta ta faɗa kan shi ya kwantar da ita gefen shi tana shishsheka. Hannunta ya kama ya riƙe ya ce, "It's okay, stop crying. In ba haka ba Tsawon nan da ake yi zai faɗo a kanki. Da sauri ta shiru. Daidai lokacin aka fara ruwan sama mai ƙarfi. Cusa hancin shi yayi a cikin gashinta yana shakan sassanyen ƙamshin da yake yi. Murya can ƙasa ya ce, "Rufaida." Ta amsa, "Na'am." "Karki min kuka ko me kika ga ine maki. Ba na son tsawa ya faɗo kanki dan mutuwa ake yi, kin ji?" Da sauri ta girgiza mai kai, fuskar ta ya shafa ya ce, "Good girl, kar kuma ki ji tsoro, dan da zaran kin ji tsoron POP ɗin nan zai dare ruwa ya dinga zuba a kan mu, kin ji?" Ta sake girgiza mai kai. A hankali ce, "Lastly, ko me zan karki yi magana, don hakan zai sa tsawon ya faɗo a kanki kuma zai cinye ki." Da sauri ta kankame shi tana mai jin tsoro don duk iya tunaninta da gaske yake. A hankali ya kai bakin shi saitin kunnenta ya ce, "I love you so much, baby na." Hannun shi ya kai jikinta ya tumbure 'yan rigar baccin da ke jikinta yana mai wasa da kowane ɓangare na jikinta. Rufaida ta zaro ido, ta kasa magana, ta kasa kuka, ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa saboda tsoron tsawon da ta ji ana yi tare da ruwan saman da ake tsugawa kamar zai fasa gidan, kasancewar watan ruwa ake, watan August. A hankali Baraka ce, "Good girl, kar fa ki kuka ko magana, kin ji?" Ta sake girgiza mai kai tana haɗiye hawayen da ke neman zubo mata. Ihu ta saki da ƙarfin bala'i tana neman guduwa da ceto saboda wani irin zafi da ta ji na bin jijiyoyinta har zuwa ƙwaƙwalwarta. Amma Baraka bai sake ta ba. Ruwa ake tsugawa kamar zai fasa gidan, inda ba don ruwan da ake ba da babu abin da zai hana mai gadi jin ihun Rufaida. Tun tana iya ihun tana ture shi har ta zo ba ta iyawa, sai shiru tana sauke ajiyar zuciya. Barak bai san inda yake ba sai da ya gurje ta sosai don yi yake kamar ya sami babban mace wacce ta saba, sannan ya ji natsuwa ya shige shi. Ya tashi da sauri ya nemi wuta ya kunna yana kallon Rufaidan, ya mugun tsorata ganin numfashinta na fita sama-sama. To masu sauraro, duka duka ina ga anan ya kamata in dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa yake cewa mu wuni lafiya.